Ɗan Sarkin Kilishi ya yi magana akan mutuwar Fasto Azzaman. Sheikh Daurawa ya yi magana akan masu zuwa wajensa yana aiki. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Ɗan Sarkin Kilishi, ya fito yana magana akan mutuwar wannan la'anannen fasto ɗin nan, wato Fasto Azzaman. Inda ya fara da cewa a gaskiya fa yanzu ya shiga shafin Fasto Azzaman, inda ya ga raga-ragan da ya yi wa addinin Musulunci, inda ya ce a gaskiya dole ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙi barin sama. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa Fasto Azzaman ya riga da ya rena Musulunci, shi yasa Allah ya masa wannan hukunci. Sannan ya ƙara da cewa ba kaɗai ma Fasto Azzaman ba, har da wasu arnan suna ganin addinin Musulunci ba addini ba ne, addinin su ne addini a wajen su. Cewar Ɗan Sarkin Kilishi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da cin zarafi da wulakanci da tozarci da yawa musulmi da addinin Musulunci, babban abin tsoro da takaici shine irin yadda ya dinga faɗar maganganu marasa daɗi akan fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da ya sani cewa da dukkanin waɗanda yake koyarwa da dukkanin waɗanda suke goyon bayan aƙida irin tasa sun sani cewa addinin Musulunci yana da girma a wajen musulmi. Sun sani cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da girma a wajen musulmi har a wurin Allah. Wannan shine abin da muka yarda da shi, shine abin da muka yi imani da shi. Saboda haka idan zaka girmama mu, babu wata girmamawa da za ka yi wa musulmi wanda ya wuce ka girmama addininsu. Babu wata girmamawa da za ka yi wa musulmi wanda ya wuce ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mu musulmi muna ɗaukar fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da kowa a duniya, sama da uwa da uba ma. Babu abin da ya fi mana shi. Ya fi mana duniya da dukkanin tarkacen da ke cikinta. Ya fi mana duk wani rai da yake ganin cewa yana da ƙololuwar daraja. Wannan red line ne, no go area ne wajen musulmi gabaki ɗaya. Shi kuma abin da ba su fahimta ba, ba su sani ba shine, ba za ka taɓa ganin wani musulmi yana zagin wani Kirista ba, ko yana zagin addinin wani Kirista ba, ko yana zagin abin da wani Kirista ya yi imani da shi ba. Shi yasa muka zauna lafiya. Amma tsawon lokaci kuna mana cin kashi, ku zagi musulmi, ku kira mu 'yan ta'adda. Babu irin sunayen da ba kwa kiranmu da shi. Ku ci mutuncin addinin namu, sannan ku taɓa mana abin da ya fi komai daraja da mutunci da kima a wajenmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma haka muke haƙuri, muke kallon ku, muna rabuwa da ku. Don saboda me? Don saboda addinin Musulunci ya koyar da mu mahimmanci da tasirin zaman lafiya. Kuma addini ne na zaman lafiya, addini na imani, addini na alkunya, addini na yakana. Mu ba kara zube kawai muke rayuwa ba. Muna rayuwa ne yadda addinin Musulunci ya koyar da mu, muna rayuwa ne yadda sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi. To amma babu yadda za a yi mutumin da ya rayu akan aƙidar zagin Musulunci da ɓatanci ga Musulunci da musulmai da cin mutunci ko taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yau ya mutu ya yi mushe, a ce ba za mu yi murna mu ragargaje shi bisa mutuwar da ya ba. Ya mutu mushe, ya mutu a banza bazara. Sannan ka kalli wannan post ɗin da yake magana cewa duk wani Allah da ba Yesu ba, Almasihu ko? To wannan 419 ne. Yau Allah ya nuna masa shine Allah.
Sannan a cikin wani audio da yake magana cewa yau da yana raye, da sai mu ce ya ba mu amsar wannan magana. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi masa ƙage, masa ƙazafi cewa ya mutu ko ya rasu kamar yadda shi ya faɗa, amma Allah bai iya protecting ɗinsa daga mutuwar ba. To kai, me yasa Yesu Almasihu bai baka kariya daga afkawa cikin wannan haɗarin ka rayu ba? Ku ji wannan bidiyon fa.
Shi Allah naku ina yake? Wata Bayahudiya ta sa ma annabinku, wanda kuka ce shi ne annabin ƙarshe, ta sa mishi guba a nama ya ci. Guban nan haka ya fama da ita shekaru shekaru har ya mutu. Ina Allahnku yake da ya kasa ya cice shi annabinku Muhammadu daga guba wanda na Bayahudi?
To jama'a, yau da wannan fasto la'ananne, tambaɗaɗɗe, tsinanne da yana raye, da mun ce ba mu amsa. To amma alhamdulillah yana can inda zai ba da amsar da hujjojin da suka kamata.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa ɗan sarkin Kilishi ya yi magana akan mutuwar Fasto Azzaman bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato ɗan sarkin Kilishi, ya fito a yanzu ya shiga shafin wannan la'anannen fasto ɗin nan, wato Fasto Azzaman, inda ya ce a gaskiya fa Fasto Azzaman laifin da ya wa Allah Subhanahu wa ta'ala ma shine Allah ya nuna aya a kansa. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya dama mutuwa ita ce tafi cancanta ga Fasto Azzaman. Sannan ya ƙara da cewa dama Fasto Azzaman ya daɗe yana zagin addinin Musulunci, to gashi nan Allah ya nuna aya a kansa. Sannan kun ji cewa Sheikh Ibrahim Daurawa ya yi magana akan masu zuwa wajensa yana aiki bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Ibrahim Daurawa, ko kuma in ce Malam Ibrahim Daurawa, inda ya ce a gaskiya fa mutanen da suke zuwa wajensa ba tare da appointment ba suna ɓata masa aiki, ko kuma dai baya so kawai mutum in ya san zai zo ya neme shi ta waya ko kuma ya masa text message, shine kawai abin da mutane yanzu za su dinga yi, amma in dai ba haka ba shi fa ba zai yiwu ba a dinga katse masa aiki, cewar Malam Ibrahim Daurawa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kowa ya ga wani bidiyo, masu yawan mutane wasu gani, wasu ba su gani ba, na wani da ya ce ya zo Hisba an masa wulaƙanci. To irin waɗannan abubuwa, a matsayin nasiha, duk sanda ka zo gidan mutum ko ka zo unguwar mutum kaga yana da tsari, to ka bi tsarin. Kar ka tambaye shi me yasa ya tsari kaza, kawai ka bi tsarin. In tsarin bai maka ba, ba shi kadai ne malami ba, ka yi tafiyar ka. In ka zo ka ce kana son ka ga wani, aka ce ba za ka gan shi ba, to yi tafiyar ka, tunda akwai malamai da yawa, ba dole sai shi ba. Wataƙila baka san dalilin da yasa aka yi wannan tsarin ba. Inda za a gaya maka wataƙila da yasa aka yi tsarin, ko musamman mutumin nan ni ban taɓa ganin sa ba, bai taɓa gani na ba, ba mu taɓa yin waya da shi ba, ba mu taɓa yin text da shi ba, ba mu taɓa yin magana. Tun da nake ban ma san akwai shi a duniya ba. Akwai shi a duniya ma ni ban sani ba. Ka zo Hisba ka ce kana so ka gani, mutane da yawa sun zo sun ce suna son su gani. A sati muna samun baƙi daga waje, ba 'yan Kano ba, aƙalla mutum 20, 30, har 100 suna kaiwa, wanda suka zo neman appointment, wani akan aure, wani akan shawara. Wasu zo ko nan kuna gani a nan masallacin, ai kuna fama da mutane zo su samu nan masallacin, dan Allah a nema mana appointment da malam. Masu neman appointment kawai, banda wanda za su je gida wajen iyalanmu su ce dan Allah a nema musu appointment da malam, banda masu zuwa Darus Sunna, banda masu zuwa Zamzam, takaddu ne nan cike da masu zuwa Hisba. To sai muka kasa masu zuwa nan zuwa kashi uku. Duk wanda yake da fatawa ko abu ne personal tsakanina da shi, to ya je Darus Sunna, zai same ni a Darus Sunna. Shi ma akwai protocol na Darus Sunna. In ka je shi ma za ka tarar da yan Hisba da ɗaliban mu a zaune, sai sun tambaye ka daga ina kake, ya san da zuwanka, ya baka appointment ko ba. Wallahi ba appointment, kawai na ji labarin malam ne, na zo kasuwa daga Kamaru ko Ghana, na biyo mu gaisa. Sai a kawo min, sai in sauko, sai mu gaisa, sai a yi addu'a, sai a tafi.
A ina da appointment, shi ya ce in zo, ya mun na masa test, ya mun reply, ko kuma ne magana da wani cikin ɗalibansa, shi ya bani appointment na zo. Me ya matsala cin wannan? To, abin da ya faru, akwai wasu abubuwa guda biyar da suka faru. Na farko, wata mata ta yi wani bidiyo a wani ƙauye, sai ta yada cewa ga wani ƙauye a cikin wata local government sun hana a yi masallaci, sun hana a yi makaranta, kuma in mutum ya musulunta a ƙauyen korarsa ake, ba ma musulmi ko ɗaya. Ina jin kun ga bidiyon. Sai gwamna ya gani, hankalinsa ya tashi, sai ya turo mu. Da ya turo min, sai na nemo wannan matar, na ce, "Wannan bidiyon da kika yi a wani ƙauye ne?" Ta faɗa. Sai ga mutanen ƙauyen sun yi ƙungiya, mota guda, sun same ni, sun ce suna neman wannan mata, za su kai ta kotu. Ga su su a ƙauyen suke, kuma su musulmi ne, kuma akwai masallacin, kuma akwai makarantar. Sai na kirawo ta, na ce, "To zo, ki zo, ki je ki yi bidiyo ki janye na farkon, saboda labarin da kika ba ya tada hankali, kuma gashi babu." Wallahi akan wannan da hankalin gwamna ta yi, sai ya ce duk wata ƙungiya da take wa'azin maguza a Kano mu nemo ta. Sai da muka tara, da ni da Malam Abdulwahab da yan wa'azwal Irshad da yan kungiyoyi, sai da aka tara ƙungiya 105 masu fita wa'azi. Kuma waɗannan ƙungiyoyi, akwai ta shekara 40 tana yi, akwai ta shekara 30 tana shiga ƙauyuka tana wa'azi. Akwai lokacin Malam Ibrahim Shekarau, duk ƙungiyoyin da sai da ya sai musu motoci, kuma suna zuwa ana ba su kuɗin mai a Shari'a Commission, suna shiga suna wa'azi. Aka yi taro a gidan gwamnati, ƙungiyoyin aka ce kowace su kawo. Malam Ali Ali shine sakatare, shi ne sakataren Izala. Sun zo duka, aka zauna aka tantance. Wasu ƙungiyoyin suka ce motocinsu sun lalace, wasu suka ce yanzu ba su da kuɗi, wasu suka ce ga inda kowa ya faɗi area da yake faɗa yake fita. Gwamna ce a je a zauna a wasa su, a ba su kuɗi, a ba su motoci, a ba su kayan aiki. Baya son ya ƙara jin cewa ana magana ba musulmi ko ga wani guri ba a shiga an yi wa'azi ba. Wannan an yi a gidan gwamnati, duk wanda suka je taron sun sani.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa ɗan sarkin Kilishi ya yi magana akan mutuwar Fasto Azzaman bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato ɗan sarkin Kilishi, ya fito a yanzu ya shiga shafin wannan la'anannen fasto ɗin nan, wato Fasto Azzaman, inda ya ce a gaskiya fa Fasto Azzaman laifin da ya wa Allah Subhanahu wa ta'ala ma shine Allah ya nuna aya a kansa. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya dama mutuwa ita ce tafi cancanta ga Fasto Azzaman. Sannan ya ƙara da cewa dama Fasto Azzaman ya daɗe yana zagin addinin Musulunci, to gashi nan Allah ya nuna aya a kansa. Sannan kun ji cewa Sheikh Ibrahim Daurawa ya yi magana akan masu zuwa wajensa yana aiki bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Ibrahim Daurawa, ko kuma in ce Malam Ibrahim Daurawa, inda ya ce a gaskiya fa mutanen da suke zuwa wajensa ba tare da appointment ba suna ɓata masa aiki, ko kuma dai baya so kawai mutum in ya san zai zo ya neme shi ta waya ko kuma ya masa text message. Shine kawai abin da mutane yanzu za su dinga yi, amma in dai ba haka ba shi fa ba zai yiwu ba a dinga katse masa aiki, cewar Malam Ibrahim Daurawa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.